A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman yayi magana ne akan ta'ammuli da kayan maye. Yake faɗa yake cewa wato haƙiƙa mu'amala da kayan maye wani abu ne wanda yake haramun, bai halatta ba ta kowane irin hali. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kullu muskirin haramun, duk abin da zai wato bugar da mutum to ya haramta. Kuma sannan duk waɗanda suke wato Ubangiji subhanahu wataala ya ce falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saɓa umarnin Ubangiji su ji tsoron Allah saboda kar wata fitina ta shafe su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi. Shine liman yake mamaki yake cewa shin masu shan maye ba su ga cewar lokaci yayi na su daina ba, ko babu komai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Sun ga na gaba da su waɗanda suka sha mayen nan ya suka ƙare. Wani abu ne wanda yake tafiyar da hankula kuma yake tafiyar da lafiya, yake sawa mutum da kansa ya je ya sayi kuɗin abin da zai halaka kansa da kansa. Alhalin Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa kawukanku cikin halaka da hannayenku. Amma duk da haka za ka ga mutumin da yake mu'amala da mai maye bai damu ba, zai wulaƙanta, ya ƙasƙanta, ya zama banza a banza. Wanda bai isa ya gaya masa magana mara daɗi ba ya gaya masa, wanda bai isa ya raina shi ba ya raina shi, wanda bai isa ya taka shi ba ya taka shi, wanda bai isa ya raina masa wayo ba ma ya raina masa wayo. Ga kuma asara ta mutumin da yake shan maye, ba zai iya tabbatar wani abu na rayuwar duniyarsa ba. In yana da wani buri da yake so ya cika ba zai iya cikawa ba, saboda ya riga ya lalata ƙwaƙwalwarsa, ba za ta iya yin tunani ba, ba za ta iya yin aiki ba. Ya lalata jikinsa, jikinsa ba zai ba shi dama ya samu ƙarfi da zai tattara kansa ya yi aiki ba. Shi aiki ai continuity ne. To kuma mutumin da yake maye ba zai iya fara aiki ya gama shi ba, saboda in ma ya fara wani lokacin idan ya shiga cikin wannan hali sai ya manta ma abin da yake yi, ko kuma ya bar abin da yake yi, kamun ya dawo kuma abin nan ya riga ya wuce shi har abada. Idan haka liman ya ce a cikin wannan hali haƙiƙa masu maye har gwara ma wanda yake duniya ce a gabansa kurum babu lahira, domin shi yana ƙoƙari domin ya tabbatar da wannan duniyar tasa. Amma shi mai maye ko yana so ya tabbatar da wani abu na duniya ma ba zai tabbatar ba. Sannan kuma shan maye yana hana mutum ya yi imani a zuciyarsa, imani na gaskiya. Domin mai imani na gaskiya zai kasance yana haɗa imaninsa ne tare da tsoron Allah. Idan kuma yana tsoron Allah ba zai saɓa wa Allah ba. Amma shi mai maye tunda dai ya saɓa wa Allah to haƙiƙa ya rasa imaninsa, ya kuma rasa wato damarsa ta ya aikata wani abu nagari wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karɓa masa ya ba shi lada a kai. Don haka liman ya yi kira ga iyaye cewa su sani cewa manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, dukkaninku makiyaya ne kuma dukkaninku sai an tambaye ku akan kiwon da aka baku. Yake kiran iyaye da suke tozarta tarbiyya da amana da Allah ya ba su, ba sa tsayawa wurin kula da me iyalinsu suke ciki, ba sa bibiyar su, ba sa taimaka musu, ba sa ɗora su akan tarbiyya ta gari, ba sa duba idan akwai wata matsala wadda ta fara ɓullowa a tare da iyalinsu, su tsaya su duba daga ina ta ɓullo kuma su toshe ta su yi maganin ta har abada. To yana gaya musu cewa ku sani cewa su waɗannan masu mayen akwai mutane waɗanda suke farautar su, suna nan duk inda kai sako-sako da iyalinka to za su farauce maka su, su je su jefa su cikin wannan hali. Idan kai baka waiwayar abin da iyalanka suke ciki, sai dai ka wayi gari wata rana kawai ka ga cewar wato ka rasa su saboda baka da control a kansu, ko kuma tafarkin ku ya zama daban da kai da su. Ana magana ne misali akan irin mazan nan wanda in an yi magana sai su ce wai su sun fita nema ba sa nan, yaya za su yi? Wa'insu fa mazan idan suka fita tun safe ba za su dawo gida ba sai can dare iyalin sun yi bacci. Me suka yi, me suka yi a yini ba su sani ba, ba su bibiya ba. Su ba su je sun kai su makaranta da kansu ba, su ba su ɗauko su daga makaranta ba, su ba su duba takardunsu na abin da suka karanta a makaranta ba. Kawai shikenan sun bar wa babarsu, in sun yi ƙoƙari wataƙila su bata kuɗin cefane, ya ishe ta bai ishe ta ba oho, wata rana ma su ce ba shi da shi. Ko kuma kawai su idan dai rayuwarsu komai ya yi daidai babu ruwansu na iyalinsu ya yi daidai. Wanda a halin maganar ta gaskiya in dai kai sayyidul qaumi khadimu, abin da manzo Allah ya faɗa, in kai gaskiyar shugaba ne kamata ai ka zama kai ne hadimin iyalinka, ba kai ne kake jira su hidimce ka ba. Amma sai ka ga da yawa daga cikin maza su kawai suna jira ne a yi musu hidima, amma ba sa jira su ga cewar me iyalin suke ciki su ɗora su akan abin da yake daidai. Alhalin Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijaratu alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku tsare kawukanku da iyalinku daga shiga wuta wadda a kanta masu gadinta mala'iku ne ƙarfafa ta kausasa, waɗanda ba sa saɓa Allah akan abin da ya umarce su, babu ruwansu. Duk wata azaba da zaka ji a lahira, wallahi tallahi, duk wata maraicewa da zaka yi, ka ce da za a baka dama ka dawo, ko ka ce ka yi asara, ko ka shiga uku, ko Allah ne bai shirye ka ba, duk wannan ba zai amfane ka ba a ranar lahira. Kuma abin da Allah ya faɗa sai ya tabbata a kanka. Da ka hango wannan matsayi, ka tuba tun da wuri. Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bar maka ƙofar tuba matuƙar kana yayi baka mutu ba. Ka tuba, ka riski abin da ka riska kamun mutuwa ta zo maka, ka zo ka shiga uku. Allah ka rufa mana asiri.